Zafin abu, in Allah ya ce ya yi sanyi, sai ya yi sanyi. Kuma duk yadda kake ganin shi sanyi ne, in Allah ya ce ya yi zafi, sai ya yi zafi. Shi yasa mutum na zaune lafiya, da kanshi zai ga wata ta wuce ta mishi, ya je ya tambayi gidansu, ya je ya nemi aure, ya kai sadaki, ya yi komai. Daga ran da ta shigo gidansa, ya rabu da kwanciyar hankali ke. Shi ai ya ɗauka kwanciyar hankali ne, wani tashin hankalinsa ɗansa. To Allah, in ba shi ne ya sa abu ya zam sanyi ba, in ba shi ne ya sa abu ya zam kwanciyar hankali ba, don kana ganin abu ana samun kwanciyar hankali da shi, karka ɗauka wai don ka same shi ka samu kwanciyar hankali. Yanzu wani iya matsalarsa a duniya motarsa, yau ta tsaya, gobe ta tsaya, jibi ta tsaya. Yana daga cikin kirarin da Annabi ke ma Allah: la sahala illa ma ja'altahu sahal. Ba sauƙi sai abin da ka sa ya zama sauƙi, kuma kana sa bakin ciki da damuwa ya zama sauƙi. Shi yasa malam, kaga tauhidin nan, in ka rasa shi, to ko morewar rayuwa ba za ka yi ba. Duk abun nan mabubbugansa daga Allah ne, mabubbugansa daga Allah ne.